Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, a yanzu a karo na farko za mu yi tsokaci game da wato shirin Mata a Yau, wanda a cikinsa aka ji wasu mata daga cikin masu gudanar da shirin suna umartar mace da cewa ko suna umartar maza da cewa idan mace bata gaida miji ba, shi namijin ya gaishe ta. Haka zalika wata da ta kalli shirin, kamar da za mu karanto muku, ta hukunta game da yadda suke gabatar da shirin kamar suna ziga mata ne akan su kangarewa maza, har da wacce take cewa namiji ya je ya ɗebo hayaniyarsa a waje, sai ya ce zai zo mace ya sauke akan ta, da haka idan namiji ya shigo da fushi, kada wani mace ta tsaya lallashin sa, ya je can ya karata. Kamar da za mu je a cikin rubutunta, zan dogara ne da abin da na ga ta rubuta da kuma abin da na ji mutane suna faɗa, kasancewar ban kalli shirin ba, ban san me suka ce ba. Allahumma illa na ci karo da wani ɗan kilif guda wanda yake ta yawo iya gabar inda ainihin wato ko ta ce idan miji bai gaishe ki ba, idan matarka bata gaishe ka ba, kai me zai hana ka gaishe ta? Ba shakka wannan shirin shiri ne da yake hidimtawa aƙidar nan da Turawa suka ƙirƙiro ta, wacce mun mata martani a baya, wato aƙidar feminism, wanda a baya mun yi martani ga wata mai suna Ziya'ul Haq Ibrahim, in ban manta sunan ba, ko Ziya'ul Haq ne dai sunan nata, idan ban faɗi sunan mahaifinta daidai ba, wacce ta ce mata sun fa maza, har ta ce ita kanta ma ta ce ta fi maza. Wanda daga yana da matuƙar muhimmanci a wannan munasaba ɗin in ɗauko wancan martani da ne mata, domin maganganu ne muka kawo da hujjoji da dalilai da suke rushe a gidansu aƙidansu, tare da kuma bayanin asalinsu, daga ina aka ƙirƙiro masu irin wannan fikirar ta ƙoƙarin daidaita mace da namiji, balma wasu suka zaƙe suke ƙoƙarin fifita mata akan maza. Amma game da wannan shirin,
Aishatu Usman take cewa, ni da ma ba ma'abociyar kallon shirin ba ne, amma jiya na riski suna amsa tambayar wani magidanci, sai abin ya ɗan ja hankalina da yi na cewa matarsa tana yi masa duk abubuwan da suka dace, amma ba ta gaishe shi idan ya dawo aiki, ba ta masa welcome in zai fita, ba ta masa goodbye. Sai suka ba da amsa da cewar ai ba dole sai ta gaishe shi ba, in ta ƙi gaida shi, to shi ɗin mai zai hana bai gaishe ta ba? Kuma in zai fita ko in ya dawo, in dai ta amsa sallamarsa, shi ya kamata ya mata magana. Suka yi ta maganganu dai irin wai maza da yawa sun je can waje an ɓata musu rai, sai su zo gida suna muzurai. Daga nan gurin sai ta ci gaba da cewa suna ba mata shawara, ma'ana masu shirya wannan shirin, cewar duk wanda ya je can waje ya kwaso fushinsa, su bar shi da wahalarsa. Wannan shine abin da Aisha ta wallafa, kuma ake yawo da wannan rubutu tare da bankaɗo wancan bidiyo. To ‘yan uwa, Allah muku rahama, game da wannan batu, tashin farko abin da za mu ce shine lamari na fatawa aiki ne na malaman addini. Duk abin da ya shafi auratayya abu ne da yake da muhimmanci, domin aure shi ma yana cikin jeri na ibada. Domin muka duba za mu ga cewa littattafan addinin Musulunci, kama da kan Alƙur'ani, hadisan manzon Allah da littattafan fiqh, duka suna cike da bayani akan hukunce-hukuncen aure. Saboda muhimmancin aure ma Allah subhanahu wataala ya saukar da Suratu An-Nisa, ya bayani a cikinta, ya bayani a wasu abubuwa da suka shafi hukunce-hukuncen aure. Haka zalika Allah ya yi maganganu masu yawan gaske a cikin Suratul Baqara game da hukunce-hukuncen aure. Allah ya saukar da Suratul Talaq, ya saukar da Suratul Tahrim da sauran surori waɗanda a cikinsu akwai bayani cikin abin da ya shafi auratayya da abin da ya shafi tarbiyyar iyali. To daga nan za ka gane bayanin hukuncin aure da yadda za a mu'amalanci mata ko mata za su mu'amalanci maza, duka Allah ya ɗauke mana nauyin yadda ake yi. Haka manzon Allah ya mana bayani filla-filla, malaman addini sun gama tsefe komai. Shi yasa za mu ga a cikin littattafan fiqh sai ka ji an ce kitabun nikah, littafin aure. Haka littattafan hadisi sai ka ji irin cikin su Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, sai ka ji an ce kitabun nikah, har sai ka ji an ce babu wato ishratin nisa, babun da yake bayani akan wato kyautata mu'amala ga mata. To daga nan za ka gane cewa fatawa cikin abin da ya shafi aure haƙƙi ne na malamai, aiki ne na malaman addini. Malaman addini nan kala biyu ne: akwai malaman addini maza, akwai malaman addini mata. To idan an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, don haka wasu maganganu ne akan da suka shafi matsalolin aure.
To ai ana iya koma zuwa ga malamai mata waɗanda suka shahara wajen wa'azi tare da yin fatawoyi, waɗanda in za su yi magana sai sun tuno da wani dalili a Ƙur'ani ko wani dalili a sunna, tare da duba da ijma'i ko wani ƙiyasi da dai sauran hanyoyi da ake bi wajen kafa dalili ta hanyar amfani da masadirut tashri', wato dalilai na addinin Musulunci tabbatattu: Alƙur'ani, sunna, ijma'i, ƙiyasi da sauransu, waɗanda aka yi saɓani a kansu duka, irin su shar'u man qablana, irin su ainihin ƙaulus sahabi da sauransu. A taƙaice dai, sanin me ya dace a yi da me ya kamata a bari a cikin auratayya yana komawa ne zuwa ga malamai waɗanda suke da ilimi na addini kuma suke da ilimi abin da gogewa cikin abin da ya shafi rayuwa. Amma ɗauko wasu mataye a sa waɗanda su da kansu ba sa iƙirarin cewa su malaman addini ne, kuma ya zama da cewa su ke yin fatawa ga abin da ya dace mace ta yi wa mijinta, ga abin da bai dace ba, ba shakka an buɗe ƙofar ɓarna. Wannan duk zai iya gaskata mana abin da ake zargi cewa wannan tasha da ayyukan da take yi tana hidimta wasu Turawa ne waɗanda su kuma ba masoya addinin Musulunci ba ne. Suna faɗa da aure, suna kuma yaƙi da duk abin da ainihin yake hidimtawa aure ɗin. Irin waɗancan Turawan shine ɗaurewa zinace-zinace gindi. Idan aka kangarar da mata, mata suka ƙi wa maza biyayya, wani namiji ne zai iya ɗaukar nauyin ciyar da mace ya tufatar da ita alhalin ba ta yi masa biyayya? Daga nan gurin miji zai tozarta matarsa, ya ƙi tsaya ba ta kulawa. Ƙarshe dama tana ji da kanta, an riga an gama hure mata kunne, sai ta nemi saki. Bayan saki sai ta je tana gaba da aure. Daga nan gurin tana iya buɗe ƙofar barikanci, ta zama 'yar iska, ta fitini al'umma. Wanda wannan shine shirin maƙiyanmu a kanmu. Don haka mu sani cewa duk lokacin da aka ɗauko hanyar ɗora mata akan rashin yi wa miji biyayya, to an ɗauko hanyar ɗaurewa karuwanci da kwartanci gindi. Don haka masu yin waɗannan shirye-shiryen su ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala, ko dai su canja masa fasali, su riƙa shirin da zai amfanar da al'umma, su kiyaye ba da shawarwarin da za su sa mata su kangarewa mazaje. Idan kuma ba za su iya ba, saboda haka tsarin wannan gidan talabijin ya tanada, duk wanda zai yi sai dai ya yi, wanda ba zai yi ba sai dai ya bari. To da wannan muna ba su shawara da su haƙura da aiki a gidan wannan talabijin, domin duk abin da za a ba su ta dalilin wannan shiri, matuƙar suna faɗin abin da zai cutar da al'ummar musulmai, to su sani suna cikin fushin Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah kuma ya kyauta. Bari mu cika muku alƙawari kamar da muka alƙawarta muku, shine martanin da muka yi wa ita mai suna Ziyaul Haq Usman. Na'am, Ziyaul Haq Usman, ina kyautata zaton wannan shine sunan ita wannan wacce ita ma an zanta da ita a wani shiri na talabijin, inda ta ce mata sun fi maza, ta ce ni ma nan na fi maza. Mun mata martani, za mu saka muku takaitaccen wasu gaɓuɓuwa na martanin da muka yi mata, domin yana da matuƙar munasaba da wannan gaba ɗin. Kai ka ce ma su aka yi wa martani, kamar ka ce a yau muka yi maganar, tare da cewa abin ya ɗauki kusan shekara 2 nake zato, in kwa bai ba to da kaɗan ne ya hana.
Feminism wata aƙida ce, ko kuma in fara da ma'anar kalmar asali. Feminism kalma ce da aka samo ta daga wato feminine, wanda feminine wato suna ne na mace, suna ne na jinsin mata. Kishiyar masculine ne, an ce masculine namiji, feminine mace, kamar female da male. Asalin kalmar kalma ce da aka samo ta daga ainihin wato yaren Faransanci ne, kuma su ma Faransawa asalin kalmar Greek word ce suka sato, kamar yadda abu ne sananne. Kalmomi da yawa da ake amfani da su a harshen Turanci za ka samu da Faransanci da yawa wasu kalmomin, musamman waɗanda suke terminologies ne, za ka samu kalmomi ne da ake sato su ko ake aro su daga kalmomin Greek. To wannan aƙida ta wato feminism aƙida ce da ta samo asali tun daga ƙarni na ainihin wato 19, farkon ƙarni na 19, wato 1900 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Aƙida ce wacce aka fara tun daga wannan lokaci ta kuma ƙara bunƙasa a 1920, ta sake gawurta a 1960. Wannan aƙida tun daga sanda ta fara har zuwa wannan lokaci da muka ambata muku, a ra'a wato aƙidar masu wannan aƙidar shine rajin kare haƙƙin mata, kuma suna ƙoƙarin ta kowace fuska za su daidaita mace da namiji a cikin komai ne. Saboda munin wannan aƙida ne da haɗarinta, za mu ga malaman addinin Musulunci ba su karɓe ta ba, bal ma raddi suke mata a lokuta daban-daban. Haka al'ummar musulmai gaba ɗaya za mu ga cewa suna yaƙi da wannan aƙida, sai wasu 'yan tsirari daga cikin waɗanda Turawan yamma suka farauce suke amfani da su domin cimma manufofinsu na ƙoƙarin ƙaryata Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah da ƙoƙarin nuna cewa addinin Musulunci ya tauye wa mace haƙƙinta. Akasin haka za mu ga Turawan yamma suna kashe kuɗaɗe da dama, su kashe kuɗaɗe masu yawa dan su yaɗa wannan aƙida a ko'ina na ƙasashen musulmai da ma ƙasashen da ba na musulunci ba. Manufarsu, kamar yadda muka ambata, shine rushe addinin musulunci da ƙoƙarin nuni da cewa addinin musulunci ya tauyewa mace haƙƙi, kuma wallahi ƙarya suke yi. Addinin musulunci shine ya bawa mace cikakken haƙƙinta. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yanzu bari in sanya muku jawabin Ziya'ul Haq Uthman, mu ji yadda aka zanta da ita da yadda ta nuna cewa mata sun fi maza daraja, har ma ta yi ƙoƙari ta nuni da cewa ita kanta ta fi namiji daraja.
Why? Maganan gaskiya ne fa. A duniyan nan ba wanda ya kai ya mace daraja. Ke kin sani, ni na sani. A duniyan nan babu wanda ya kai ya mace daraja. Ubangiji ya riga da ya fifita mu, fifitan ya ba mu matsayin da bai ba wa ɗa namiji ba.
To, abin da ke ɗaure min kai, gashi nan dai darajar dai da kika faɗa kuma haka in ne a musulunci. To kuma kamar yadda ake cewa musulunci ya riga ya ba mata haƙoƙinsu.
Sosai ma.
Kuma abin da ya kamata a yi wa mata tun kafin ma a san cewa kafin Malam Bature ya kawo mana wannan kalmar ta feminism.
Feminism, Allah ya bamu.
To me yasa mazan suke cewa wannan feminism ɗin da ake yi haramun ne? Za a iya danganta shi da son rai koko?
Islamiyya ne bata ishe su ba. A islamiyya ne bata ishe su ba. Akwai sauran kuma akwai rashin islamiyya, saboda idan dai ni dai Islamic studies na karanta. So ina ganin idan akwai wanda ya san cewa an ba wa mata haƙƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara shiga ruɗu na farko. Wurin waye je? Wurin na Khadija je ta riƙe shi har sai da ya dawo hayyacinsa. Ba ki ga darajar mace a nan wurin ba?
Sosai.
Ba a fa bashi annabta ba sai da aka bashi mace.
Sosai.
Ba a fa bashi annabta ba sai da aka bashi mace.
Sosai.
Ba a fa bashi annabta ba sai da aka bashi mace.
Sosai.
Ashe mace ba ni namiji wallahi na fi shi. Anti Maryam, wallahi har abada na fi namiji. To abin da nake so ya gane cikin nan cewa ni Ubangiji yana so na, ni queen ce. Ya bani wannan hakkin nan da Ubangiji ya bani. Allah ya ce ni mai daraja ce, ka daraja ni.
Kuma in har ka ba mace daraja, it's just abin natural ne. Kana ba ta ita.
To, kun dai ji da kunnuwanku, kuma ko ban ce komai ba, a matsayinku na musulmai kun san me ya dace a faɗa game da waɗannan kalamai na Ziya'ul Haq. Da farko, cikin girmamawa da mutuntawa tare da fatan alkhairi, nake nasiha ga 'yar uwa Ziya'ul Haq game da waɗannan kalamai da ta furta. Abu na farko, zan mata nasiha akan ta riƙa iya bakinta lokacin da za ta faɗi magana. Domin sau da yawa mutum zai zo ya furta kalma, yana ganin ba wata kalma ba ce, amma ta dalilin ta zai shiga wutar jahannama. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai riƙa furta wani zance, la yulqi bihi balan, bai ma damu da zancen ba, amma kuma wannan zancen zai zama sanadiyar ruftawarsa a wutar jahannama, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Da haka kaga wannan harshen shine mafi sharrin abin da Allah ya halitta a jikin ɗan adam. Shi yasa lokacin da Mu'adh ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama, ya gaya masa alkhairai da yawa waɗanda za su shigar da shi aljanna, su tsirtar da shi daga wuta. Ƙarshe annabi ya ce, ka kiyayi wannan, kuffa alaika hada. Ya ce, ya rasulullahi, dama za a kama mu da abin da muke faɗa? Manzo Allah ya ce, yau kai canka. Ya ce, wa hal yakubbu nasu ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim? Akwai abin da ke kifa ma mutane a wuta su je da fuska irin sama da abin da harsunan su suke girba? Duk wanda kaga Allah ya la'anta a Qur'ani, irin su Yahudu da su manyan dai kafirai da zaka ji Allah na baka labari, hatta Fir'auna harshe ne ya jawo masa. Ba shine ce qala ana rabbukumul a'la ba, ya fifita kansa akan Allah. Ka gani, harshe ya ja shi wannan furucin. Ƙarshe kuma Allah ce fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Yace, ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Bayan da yayi da'awar shi Allah ne, ya zo yayi da'awar cewa ma daidai sama yake da Allah. Kaga da ya daidaita kansa da Allah, daga baya ya dawo ya ce ya ɗara Allah ɗin, ana rabbukumul a'la. Ƙarshe kafircin sa ya gawurta, sai ya dawo yana cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani ubangiji wanda ba ni ba. Kaga ƙarshe Allah ce fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. To haka lamarin harshe yake. Hatta yahudu da suke cewa, Allah ya ce wa qalat yahudu yadullahi maghlula, Allah ya ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Kaga Allah sai ya faɗi dalilin rantsuwar, a dalilin tsinuwar shine abin da suka furta na cewa yadullahi maghlula, suna siffanta Allah da ruwa. Allah ya ce a'a, bal yadahu mabsutatan, hannayen Allah a shimfiɗe suke, yunfiqu kaifa yasha. Ka gani, Allah yana ciyarwa inda ya so. Kaga harshe shine ya ja musu wannan musiba, walu'inu bima qalu. Da haka mutum ya kiyaye harshe, harshe musiba, da haka a kiyaye. Wannan ita ce nasiha ta a gare ki. A nasiha ta biyu shine abin da kika jingina da ilimin addini na fifita mata akan maza. Na ɗaya, kin yi da'awar cewa kin ɗara maza, wanda wannan yana ɗaya daga cikin sharrin harshe. Babu wani dalili da kika dogara da shi ke akan kanki da zaki ce kin ɗara wani namiji, bal ma mace ƴar uwarki ba ki da dalilin da zaki ce ni na fi wance.
Domin Allah yana cewa inna akramakum indallahi atqakum. Mafificin ku wajen Allah wanda ya fi tsoron Allah. To ta yaya aka kika san kin fi wani daraja akan kanki? Wannan kuskure ne. Amma kalmar da kika ce maza sun fi mata, wannan ɓannarta daban. Eh, ɓannarta zaman kanta daban. Amma cewar ki ni na fi maza, wannan kin tsarkake kanki ne, wala tuzakku anfusakum. Kin bayan tsarkake kai, kin fifita kanki akan gaba ɗayan maza, domin ta kika yi maza, kin fi maza daraja. Duk sanda mutum ya ce na fi wani jinsi daraja ba tare da ya yi tafsili, to ya haɗa dukkan ɗaiɗaikun wannan jinsi ɗin. Lokacin da kike cewa kamar wata 'yar fim da aka ce an tambaye ta, ta ce Allah ya tsinewa maza, aka ce har da mahaifinki, ta fito ta ce har da shi. Kaga ta fito ta bayyana ma'anarta ma umumi ta yi. To lokacin da kike cewa dukkan maza, wato kin fi maza daraja, wannan ya haɗa haddafa mahaifin da ya haife ki. Kin ga duka mutumin da yake da'awar ya ɗara mahaifinsa, ba shakka ba ɗa ne mai biyayya ba. Sannan kuma wannan ya haɗa da dukkan sahabban manzon Allah, su ma maza ne. Ya haɗa da dukkan annabawan Allah, wanda har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam namiji ne. Kika zo kika bugi ƙirji kike cewa na fi maza daraja, babu shakka wannan kuskure ne, bai dace ki ba. Amma aqidar ku ta feminism cewa mata sun fi maza daraja, wannan shi ma ƙaryata Qur'ani ne, ƙaryata hadisan manzon Allah ne. Akwai mamaki sosai wacce ta yi da'awar ta karanta Islamic studies, wanda har take tutiya a lokacin da cewa ita ai Islamic studies ta karanta, kamar ba za a nuna mata wani abu ba. Subhanallah, babu shakka wannan kuskure ne, alfahari ne da ilimi. Wannan mu mun san galibi waɗanda suke zuwa suna karatu na addini da sunan Islamic studies a jami'o'i, za ka samu matsalolin da ake samu kenan. Da yawa wasu za ka samu matsalar da ake samu ba su yi karatun ba, amma kuma su ne suke zuwa su yi tsage tsage tsage, su shige gaba su ce suke da harshe na magana akan addinin Musulunci. Idan muka duba za mu ga cewa a cikin Alkur'ani mai girma Allah yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Mazaje su ne shugabanni akan mata. Aya ce ta Alkur'ani. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza su ne shugabanni akan mata, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, saboda fifita sashen maza da Allah ya yi akan sashe na mata. Ubangiji ne ya faɗa. Akwai mamaki Allah ya faɗa abu gashi a cikin Qur'ani, amma wanda yake cewa na karanta Islamic studies amma bai san wannan ba, ko kuma a'a ya sani amma kuma bai fahimta ba, ko kuma ya fahimta amma wani dalili na son zuciya ya hana ya bayyana wa waɗanda yake so ya batar da tunaninsu. Duk lokacin da aka ce ga maganar Allah, maganar Allah subhanahu wata'ala ita ake gabatarwa akan maganar kowa da kowa. Sai dai ba za mu fahimci maganar Allah ba sai mun koma ya Annabi ya fassara wannan abin. Sai dai ta ya za a yi mu fahimci fassarar manzon Allah? Sai mun koma littattafan tafsiri, mu ji yaya malamai magabata waɗanda duniyar Musulunci da ta kafirai ta yadda cewa su ne malaman addini a wannan fannin. Idan an zo maganar addini su ne sahun gaba, in an zo maganar sanin fassarar Alkur'ani su ne sahun gaba. To su za a koma ajiya suka fassara wannan ayar daidai da yadda manzon Allah ya fassara. Ba wani ya ce na yi Islamic studies ba, haka na fahimta ko haka aka rubuta mini a jikin handout. Wannan kuskure ne. Idan muka duba za mu ga cewa ita kanta wannan aƙida ta cewa za a ƙwaci haƙƙin mata ba a same ta ba sai a ƙarni na 19. Kaga inda a ce wannan abin alkhairi ne, ai ko da Turawan da su iyayensu na farko ai da sun fito da wannan aƙidar. Ta ya aka yi kuke da'awar wani abu wanda ba a same shi ba sai a cikin ƙarni na 19? Allah Ubangiji ya kyauta. Za mu ga cewa Alhafiz Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ay ar-rajulu qayyimun 'ala al-mar'a, ay huwa ra'isuha wa kabiruha. Namiji shine shugaba akan mace, shine kuma babba akan ta, wal hakimu alaiha, shine alƙalinta, wa mu'addibuha, shine mai ladabtar da ita, idza wajat, idan ta karkace, ma'ana ta kauce hanya. Yace bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, ay li anna ar-rijala afdalu minan nisa, ai abin da ake nufi saboda maza sun fi mata daraja, war rajulu khairun min al-mar'a, namiji ya fi mace alkhairi. Ka gani, ya ce wali hadha kanat an-nubuwa mukhtassa bir rijali wa kadhalika al-mulku al-a'zam, li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam lan yufliha qaumun wallaw amrahum imra'a. Ka gani, yake cewa saboda me? Saboda haka ne ma annabta ta zama cikin maza banda mata. Shugabanci, mulki mafi girma maza ake ba, ba mata ba. Yace saboda me? Saboda faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam ba, wato lan yufliha qaumun wallaw amrahum imra'a, duk mutanen da suka maida mace ita ce shugabansu ba za su taɓa cin nasara ba, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Waye ya ruwaito wannan hadisin? Al-Imam al-Bukhari.
Shine rawaito wannan hadisin daga hanyar Abdurrahman bin Abi Bakrah daga mahaifinsa. To haka ko iya maganar Ibn Al-Hafiz Ibn Kathir, wanda yana cikin malaman karni na bakwai, ka gani, ko iya tafsirin sa muka tsaya mun gama. Al-Imam Tabari a tafsirin sa, wajen tafsirin wannan aya, yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, ay ya'ani bi qawlihi jalla thana'uhu ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa' الرجال أهل قيام على نسائهم في تأديبهم والأخذ على أيديهم فيما يجب عليهن لله ولأنفسهم بما فضل الله بعضهم على بعض، يعني بما فضل الله به الرجال على أزواجهم. Mazaje su ne masu jagorantar mata, maza su ne masu tsayuwa akan mata wajen ladabtar da su da kame hannunsu in za su yi kuskure cikin abin da ya kamata su bari ko wajen abin da ya zama dole su aikata. Yace saboda me? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda fifikon da Allah ya bawa sashen maza akan na mata. Ya'ani bima faddala Allahu bihi ar-rijala ala azwajihim, saboda fifikon da Allah ya ba maza akan matayensu. Ka gani, min sauqihim ilaihinna wa muhurihinna wa infaqihinna alaihinna, har da zuwa ƙarshen abin da Ibnu Jarir Tabari ya faɗa. Daga nan ya ce ainihin wato wa bima qulna fi zalika qala ahlut ta'wil. Ka gani, da abin da muka fassara ma'abota fassara daga cikin sahabbai da tabi'ai suka fassara. Sai ya kawo hadisai da athar da suke fassara wannan ayar. Bari mu koma tafsiri na gaba, bari mu kawo muku tafsirul Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, ay ibtida'un wa khabar, ay yaqumuna bin nafaqati 'alayhinna والذب عنهن، وأيضا فإن فيهم الحكام والأمراء ومن يغزو، وليس ذلك في النساء. Yace ma'anarsa shine wato maza su tsayu wajen ciyar da mata, su ba su kariya, domin a cikin maza ne shugabanni da jagorori suke, suke jihadi. Hakan kuma babu haka waɗannan sufofin a cikin mata. Ko da iya waɗannan malaman muka tsaya, ba mu kawo maganganun wasu malamai ba, ya isa a san cewa maza suke sama da mata da nassin Alƙur'ani mai girma da fahimtar malaman addinin Musulunci. Kaga kenan akwai mamaki wani ya zo ya riƙa da'awar cewa ai ya karanta Islamic studies, don haka mace ta fi namiji. Wannan kuskure. To haka kuma idan muka koma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu samu hadisai burjik. Misali, in muka ɗauko hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, haka Imam Muslim, wato hadisi ne muttafaqun alaihi, daga ainihin wato Amr bin Murra, daga Murrat al-Hamdani, daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kamula min rijali, a wasu bugun suna cewa kamala, kamula min rijali kathir, da yawa mazaje sun kammala, ma'ana sun cika. Abinda Bahaushe ke cewa dan adam tara yake bai cika 10 ba. To akwai mazaje da yawa da suka cika suka zama 10 din. Maza Allah ce walam yakmul minan nisa'i illa Asiyatu imra'atu Fir'auna wa Maryamu bintu Imrana. Babu wata mace da ta kammala ta zama cikakkiya 10 da 10 sai na da Maryam, wato afwan, na Asiya matar Fir'auna, sai kuma na Maryam babar Annabi Isa yar Imrana radiyallahu anhuma. To kaga wannan annabi ne da kansa sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa maza sun cika 10, da yawa maza sun kammala, amma a kaf ɗin mata, mata biyun nan su kaɗai ne kammalallu waɗanda babu wata tawaya wacce ta riske su. Ina nufin tawaya irin wacce za a iya bawa ɗan adam ta addini ko kuma wata tawaya ta hankali da sauransu. To da wannan ne za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana yadda Allah ya fifita maza akan mata. Kaf ɗin maza, mata ƙwaya biyu aka taƙaice aka ce sun kammala, amma maza Allah ce da yawan maza, akwai maza da yawa da suka kammala. Kaga wannan dalili ne a fili da yake fifita me maza akan mata. Haka kuma ma idan muka duba za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mata da raunin hankali, kamar hadithin fama ra'aytu naqisati aqlin wa dinin min kunna, banga waɗan wato ma'abuta wata halitta da take da raunin addini da raunin hankali irin ku ba. Yaya abin da manzon Allah ya tabbatar da cewa jinsin mata suna da raunin addini sama da yanda ake samun maza jinsi, wato sama da jinsin maza, sannan suna da raunin hankali sama da jinsin maza, wani ya zo ya ce wai ai, ko mu ce wata ta zo ta ce ai mata sun fi maza. To wannan shine abin da nake so in wa ita wannan baiwar Allah nasiha. Dalilai ne na Qur'ani da na sunna da maganganun manyan malamai magabata ta rushe da romanka ba tare da hadisi ko aya ba. Idan mutum ya biya waɗancan Turawan yamman da aƙidun da suke yaɗawa, wallahi ba zai gushe ba sai ya bar addinin Musulunci. Mun san mutanen da a Larabawa da yawa, 'yan ƙasar Misra, wasu ma 'yan Saudiya ne, da suka biye wa wannan aƙidar ta boko, aƙida da waɗannan aƙidan na kare haƙƙin ɗan adam wanda Tura suka kawo, ba su gushe ba sai da suka da suna challenging ɗin addini. Da yawan su suka yi ridda. A jiya ma na ga wani ba Indiya, a jiya jiyan nan, Kusan sati 2 kenan baya, ba inda malamin Shi'a ne wanda yana cikin kamar ƙungiyar hubusi da waƙafi da zakka na wannan ƙungiya ta Shi'a. Ƙarshe ya zo garin irin wannan biyewa, wato binciken na Turawa da ƙoƙarin challenging ɗin addini, ya zo ya ce akwai wasu ayoyi ƙwaya 17 da yake challenging a Ƙur'ani. Ana nan ana nan ya dawo bayan littafi ya ɓatanci ga manzon Allah, ƙarshe ya fita ya bar addinin Musulunci. To kaga muna wa irin su Ziyaul Haqqi nasiha. Addinin Musulunci nan shine gatanki. Alhamdulillah, masha Allah, na yaba miki, shi yasa ma na mutunta ki, na ganki da hijabi, kuma kalaman da kike sun yi nuni da cewa kina yi ba bisa doro na ƙaryata Qur'anin ko hadisin ba. A'a, na iya alakanta hakan kawai da baki sani ba ne. Inda kin sani bana ji zaki aikata. Da haka ya kamata a gyara wannan aƙida din, kuskure ne. Amma abin da ta kawo na dalilai cewa an ce abu uwa, an ce a yi kaza, a yi kaza, wannan ba wai ana nufin mahaifiyarka ta fi dukkan maza daraja ba, domin bayan da za a yi mahaifiyarka ta kai darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana sama da mahaifiyarka, sahabban manzon Allah suna sama da mahaifiyarka. Kaga ba za ka ce a tunda an ce haka ba ta ɗara ba zai yiwu ba, kuma su maza ne. Kin ga bai dace a yi wannan misalin ba. Hatta mahaifi da ake cewa uwa ta ɗara uba, ai ba ana nufin matsayi da daraja da kima ba, saboda rauni da ita ya mace take da shi, sai addini ya umarni da a kyautata mata sama da namiji. Wanda in ka kika duba Qur'ani, zaki ji Allah na cewa a ce da talakawa, amma ba zaki ji a ce da masu kuɗi ba. Zaka ga addini yana umarni da a tausayawa mata, a tausayawa yara ƙanana, saboda me? Saboda raunin su, ba wai matsayi da daraja ba. Ya kamata ki tantance. Almuhim, waɗannan dalilan da ke kawo ba za su zama hujja akan fifita mata akan maza ba. Amma cewar ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je kogon hijira wajen matarsa ya dawo, wannan ba hujja bace ba, hujja ce saqita. Domin buƙatuwar ɗa namiji, ko mu ce ɗan adam, lokacin da ya shiga razani ya koma zuwa gidansa abu ne sananne. Duk lokacin da aka ce ɗan adam ya ga wani abu na firgici ko ana rigima, in mutum ya baro gurin, ina yake tafiya? Mutum ya razana gida yake nema. To ki gaya mun waye a gidan nasa a lokacin wanda ba na Khadija ba? Dole wajen ta zai koma, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kasancewar na Khadija ta ba Annabi shawara kuma Annabi ya yi aiki da shawararta, wannan baya bata fifikon daraja a kansa. Sai dai ban sani ba, idan hujjojin da kike kawo suna nuni da cewa ita Khadija ɗin ta ɗara manzon Allah daraja, to sai in san inda kika dosa. Da haka ina miki nasiha, ki riƙa iya bakin ki yayin da zaki magana. To bayan haka, idan muka tattaro gaba ɗaya bayanan Malama Ziyaul Haq, ma iya cewa tana ƙoƙari ne ta yi nuni da cewa mata ɗin nan maza suna buƙatuwa zuwa gare su, don haka ne mata suka fi maza daraja. In kuwa wannan ne, to sai mu ce wannan ita ce hujja mafi rauni, duba da kasancewar a kowace rana ɗan adam yana buƙatar masai, shadda. Da zarar mutum ya ji bayan gida zai ruga shiga ban ɗaki. Kaga ba dan ban ɗakin yana da daraja ba, zai tsugunna akan masai ya biya buƙatarsa. Haka yana nufin masan ta fi shi daraja dan ya buƙatu zuwa gare ta? Da haka za mu ce in har buƙatuwar ɗa namiji zuwa ga mace lokacin da sha'awarsa ta motsa ko wasu abubuwa makamantan hakan shi ke nuni da cewa ta fi shi daraja, to masan da mutane suke hawa ta fi gaba ɗaya maza da mata, ta fi banu adama daraja, domin duk ɗan adam yana buƙatar ya je hau kan masai ko shadda, a bisa saɓanin kalmar da yadda ko ina, ko a ce bayi ma, kamar da dai wasu ko ina dai suke amfani da kalmar a cikin lahaja ɗinsu. Shi yasa hatta abin da ita Malama Ziyaul Haq ta furta na cewa ni na fi maza daraja, idan tana nufin tana da wani abu da maza ba su da shi na halitta, ma'ana akan wannan abin tafi sai daraja, da haka dole mijinta yana buƙatar ta saboda wannan abin, to sai mu bata wannan misali da muka ba da game da shadda. In dai buƙatuwar ɗan adam zuwa ga wani abu shi ke nuni da cewa wannan abin ya fi daraja, ba shakka masai ta fi dukkan banu adama daraja, domin gaba ɗaya mutane suna buƙatar hawa masai a kowace rana. Allah Ubangiji ya kyauta. To bisa waɗannan hujjoji da na kawo, nake kiran Malama Ziyaul Haq da ta yi ƙoƙari ta canja wannan aƙida, kuma waɗanda suke bibiyar irin waɗannan shirye-shirye daga cikin mata kada su bari a ruɗe su, domin ko su Turawa waɗanda suka wannan aƙidar iya shege ne kawai, ba su yadda sun fifita mata a kansu ba, suna ba ma su yadda sun daidaita kansu da mata a aikace ba. Ka gani, kawai wani yunkuri ne na a ƙarshe dai a ƙaryata addinin Musulunci. To amma duk waɗannan bayanai da nai, kada ki ɗauke su a matsayin cin mutunci ko tozartawa, nasiha ce. Wannan kuma ita ce ƙauna da 'yan uwantaka ta Musulunci. Ina roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa saƙo na ya kai gare ki, kuma ki karɓe shi da buɗaɗɗen ƙirji, ki karɓe shi a matsayin wa'azi, kuma Allah ya baki ikon gyarawa. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.